Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Kamar yadda ya ce ni ce mai tsara mishi tafiyar, haka ya sa ni a gaba, dole sai da na tsara mishi zuwa gidan da zai yi da abin da zai kai gida. Da farko na ɗauka zolaya ce, sai daga na ga abin nasa da gaske ne na tsaya na tsara da taimakon Maryam na yi komai. Wannan karan bai sai kayan tsaraba ba, kuɗi muka tsara zai bayar idan ya je, sai abincin da zai sai ma iyayen shi da rage ma mahaifin shi nauyi. Da yamma lis suka isa Kaduna, don haka ya wuce gidan shi bai shigo wurin su Hajiya ba. Sai da safe bayan ya karya ya shiga gaida su. Sai da ya gama gaida abokan zaman Hajiya suka wuce nata part ɗin da ke daga can ciki yana fuskantar part ɗin Momi. Sai dai tsakaninsu akwai ɗan filin tsakar gida da shuke-shuken fulawoyi a gurin, da wani babban iccen umbrella da ke ba su inuwa a gidan. A ƙofa suka yi sallama, ta amsa musu daga ciki suka shigo. Ko'ina na falon tsaf yake, sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi a falon. Tana zaune tare da ƙannen shi Binta da Zainab su uku a falon. Gaida shi ƙannen nasa ke yi, ya amsa musu a tsaitsaye tare da zama saman center carpet ɗin falon. Shi da Yusuf. Gaida Hajiyan suka fara yi a cikin ladabi, inda Hajiyar ke nuna farin ciki da ganin su tare da fara'a a fuskarta. Tana nan kamar yadda take a cikin gyaranta ko da yaushe. Atamfa ce sufa a jikinta, babu wani alamar tsufa ko girma a tare da ita. Hutu da jin daɗin da mijin ke ba su ya kama ta. Cike da kula take amsa musu tare da tambayar da Nafisa suke zo. Tare da tambayar da Nafisa suka zo ne, Yusuf ya ce su kaɗai suka zo don Nafisa cikinta ya fara girma yanzu. Ta ce cikin mamaki, ciki ke ga Nafisan ba mu sani ba mu. Tana kallon su cike da kulawa Yusuf ya ce wallahi Hajiya, ai cikin ma yanzu zai kai wata 6 ko 7. Ikon Allah. To Allah ya raba lafiya, ashe da baka faɗa yanzu ba da sai dai mu ji haihuwa kawai. Ya ce ba a kai ga hakan ba a Hajiya, za ku ji ne, dan dai ba a tare ne. Affan ne ya shigo falon. Affan ne ya shigo falon bai mai da hankalin shi wurinsu ba. Sai faɗa ma Hajiyan da ya a jiki yana faɗin wai ya ji ciwo a waje. Ta ce ba ka ga abbanku ba ne Affan da baka gaida su ba? Yaron ya ɗan ƙara lafewa a jikin kakar tashi. Yusuf ya ce Malam Affan, kuna lafiya? Ina Daddy yake? Hajiya ke faɗin maza ka gaida abbanka da babanku. Daga jikin kakar ya ce ina wuni, ba za ka ce kusa da su ka gaida su ba? In ji Binta da ke ɗagawa daga inda take zaune, Zainab ko sai chatting take a wayarta. Da daddare yaron ya isa gurinsu, a ɗarare yaron ya isa gurinsu ya ƙara gaida su Yusuf ɗin. Yusuf ya jawo yaron a jikin shi yana tambayar shi ɗan uwan shi, ya ce yana gurin mominsu. Hajiya ta ce ai shi wannan ɗan leƙe ne. Tun da uwar ta bar gidan ta koma gidansu kullum yana can leƙe da ita. Da sauri Yusuf ɗin ya ce Hajiya Fati ta koma gida ne kuma? Ta ce to me ya riƙe ta ne nan? Me zai riƙe ta ne a nan ɗin tunda abin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa haka? Ai gara dai ta koma gida ko hankalinta zai kwanta a can. A nan ta ƙi ta sake sai rama da take yi kullum. Abdul ya miƙa hannu yana tambayar yaron labarin makaranta. Yayin da Yusuf da Hajiya ke magana akan komawar Fati ɗin gidansu. Ya ce za mu leƙa ta kafin mu koma. Abin ne sai an haɗa da haƙuri. Don Fati ta ƙi ta yi haƙuri da yanayin Nafisa, amma ita ta zaɓi ta zauna nan Kaduna. Cewar ta hankalinta ya fi kwanciya da nan ɗin. Wayar Zainab da ke gefe ne ya yi ƙara. Ta ɗauka tana faɗin Khadija Adamu, wallahi na yi fushi da ke ai. Tana miƙewa ta shige ɗakinsu. Me wannan yarinyar ta bugo ta faɗa ma Zainab yanzu, ko dai komai da saninsu take aiwatarwa? Ya ce a zuciyar shi. Sai ga Khadijan ta fito tana, Hajiya, ga Khadija na son gaisawa da ke. Ta amshi wayar da fara'a a fuskarta muka fara gaisawa da ita. Ba wani dogon magana ba ne gaida ita kawai dai tana sa min albarka. Ta miƙa ma Zainab wayar ta sake shigewa ciki. Shiru falon ya yi, sai Hajiyar ne ke faɗin ‘yar albarka, yarinyar nan da hankali sosai take wallahi. Ta juya tana faɗin yarinyar nan da na sa ku rage ma hanya wani lokaci da za ku koma Abuja ne. Yusuf ya ce oh Khadija.
Tana da kirki sosai wallahi. Ai ni kam nakan ɗan leƙa ta wani lokaci mu gaisa idan na samu lokaci. Ta ce ka kyauta, haka ake son mutum ya zaɓa ma kanshi abu na gari. Ya ce Hajiya, babu komai a tsakanina da ita. Wani dai ma yake yin ra'ayinta yanzun haka don yabawa da hankalinta da ya yi. Har lokacin hira yake da ɗan shi da bai sakin jiki. Har lokacin hira yake yi da ɗan shi da bai saki jiki da shi ba. Ya ɗago kai yana faɗin, Hajiya, ko Abba ya fito yanzu mu gaisa da shi kafin ya fita. Ta yi murmushi ta ce ai yanzu Alhaji ya rage fita kasuwa don yanayin girma da kuma jikin shi. Yana gida ko da yaushe. Binta ta ƙwala wa kira ta zo ta kira mata Momi a ɗakinta don ta yi musu iso gurin Alhaji. Momi ta shigo tare da Binta da ta je kiran ta Hajiya ke faɗin ɗanki za ki wa iso gurin Alhaji wai. Momi tana murmushi ta ce kai Hajiya, sai ka ce wani baƙo a gidan Alhajin yana nan falo ya fito yanzu ma na baro wurinsa. Ta juya ta fita zuwa faɗa ma Alhaji zuwansu. Sai lokacin ya duba Hajiya ya ce wannan karan ban roƙo komai ba. Yana sa hannu a cikin aljihun shi ya ce ga dai kuɗi a ƙasa. Ga dai kuɗi a kasafta a ba wa su Momi 100,000 sai yaran nan a raba musu 200. Ke kuma ki ɗauki sauran. Ya zube kuɗin a gefen mahaifiyarsa sai kuma abinci da anjima za a shigo da shi. Ta kasa ɓoye farin cikin da nan ta shiga saka mai albarka. Momi ce ta dawo ɗakin tana faɗa musu su shiga yana jiran su har Momi ta juya Hajiya ta ce Momin yara, da alama addu'ar mu ya fara kama ɗan naki. Yanzu ga kuɗi ya kawo a raba ga kuma kayan abinci a tafi. Komawa Momi ta yi ɗakin tana faɗin kai madalla Allah mun gode maka da ɗanmu ya fara dawowa gare mu. Haka ake so wallahi, amma da Babangida kamar wanda bai da kowa a duniya. Da gatanka za ka bari shaiɗan yana ruɗar ka. Ga ɗan uwanka nan Siraj sai shi ne ke ba mu tallafi ba wai don ba mu da shi ba, don nema wa kansa albarkar mahaifa kawai. Don Allah a ci gaba da kula da haƙƙin mahaifa ɗan nan. A da ya tsani Momi sosai don yana ganin nuna mishi kulawar da take kamar duk a munafunci ne. Sai yanzu yake fahimtar halinta ne kawai a hakan. Ga yaran gidan ma musamman na Hajiyarsu da takan nuna nata ne. Ita Momi Allah bai ba ta haihuwa da yawa a gidan ba, daga Sadiq ɗanta na fari sai Salma. Kuma ba wasu manya ba ne sosai, yanzu ma suke a sakandare. Ya ce Momi, insha Allahu za a gyara, kwanan nan ma za ki tafi Abuja wurinmu. Dan Nafisa ta kusa haihuwa, ke nake son ki je tare da Iya. Tare da Iya ta Zaria ku zauna a gidan. Ba Momi ba har Hajiya sai da ta yi mamakin jin wai yau Abdul ne da kansa ke faɗin wani nasa ya je gidan shi ya zauna. Dan matar shi da za ta haihu. Ƙiri-ƙiri a baya ta ce bai yarda kowa Ƙiri-ƙiri a baya ya ce bai yarda kowa nasa ya je gidan shi ba don suna zuwa suna tayar mishi da hankali a gidan shi. Haka Nafisa ta faɗa mishi a baya. Hajiya ta ce ‘yar ikon naka ta san da hakan kuwa? Ya ce haba Hajiya, sai ta san da hakan, mahaifana da ‘yan uwana za su zo gidana. Idan na gama shiri zan aiko a ɗauke su yanzu, idan na shiga gurin Abba zan sanar da shi buƙatar hakan. Dan ba zan so ta haihu babu wani ɗan uwana a kusa ba. Allah ya kai mu, Momi ta ce da murnarta. Fita daga ɗakin ya cikin farin cikin canjin da suka gani a gare shi. Wayar shi ce ta yi ƙara ya miƙe yana amsawa ya bar Yusuf a gurin Hajiya. Yusuf ya ce Hajiya, muna buƙatar addu'arki kamar kullum. Yanzu haka akwai yarinyar da Abdul ya fara so. Ina ganin za ta iya zama da Nafisa. Duk wani shiri na ne don ba mace matsoraciya ba ce. Za ta iya gwabzawa da halin Nafisa ba don hakan. Don hakan a taya mu da addu'a a kan zancen. In lokaci ya yi na san za ki fi kowa farin ciki da zancen. Hajiya ta ce ashe ba batun mayar da Fati kuke yi ba, ku wani tashin hankalin kuke shirin ɗaukowa. Ya ce Hajiya, wannan shi kaɗai ne nake ganin mafita a al'amarin. Ta ce to shi kenan, addu'a dama kullum muna yi. Allah ya sa hakan shi ne sauƙin abin. Amma dai wannan yarinyar ta cutar mana da yawa a rayuwarmu. Babu komai Hajiya, komai ya kusan zuwa ƙarshe insha Allahu. Allah ya sa, ta ce. Ya miƙe tana mishi godiya ya fita ya samu Abdul ɗin a waje. Suka wuce wurin Alhajin shi. Da sallama suka shiga ɗakin na Abba, yana zaune saman kujera yana duba wayar shi. Ya ɗago kai yana amsa sallama tare da kallon su ta cikin farin glass ɗin shi da yake idon shi na medical. Ƙasa suka zube suna miƙa gaisuwa ga Abba. Girma da kuma ciwo ya ramar da Abba don mutum ne mai jiki a da. Yanzu ko girma da ciwo ya sa duk ya zube. Sun gaisa sosai saɓanin da da in ya zo gaida Abba yake amsa mai a daɗaɗe. A daddafe ba wani saki a fuskar shi.
Ya zauna a wajen tare da mayar da hankalin shi gare su, magana yake irin na dattako, yana tambayar su yaya aiki da iyali. Suka amsa da lafiya ƙalau Abba, alhamdulillah. Kallon da yake musu ne yasa suka san da magana a bakin Abba ɗin. Jikin Abdul ya yi sanyi, yana tunani a ran shi me kuma ya yi wa Abba ɗin yake mishi kallon tuhuma a yanzu. Ya san dai bai wuce maganar 'yar aminin shi ba da yake ganin ya yi mata ba daidai ba. Shi dai Fati ta ja mishi ƙiyayya a gun mahaifan shi. Yanzu komai yake musu baya fari a gare su. Gyara zama yana kallon Abba ɗin don jin abin da zai faɗa masu. Abba ya ce, Yusuf, zan iya cewa yanzu alhamdulillah a yadda na ga abokinka yana waiwayar mu akai-akai. Ko ba a faɗa ba alama ya nuna cewa yanzu ya fara samun kwanciyar hankali a tare da shi. Shi dai Abdulsamad ya zuba ido ya ji ƙarashin maganar shi. Abba ya ce, na daɗe ina jiran wannan ranar tun ban mutu ba, ranar da za ka gano gaskiya ka dawo a cikin hankalinka irin haka. Wanda na san ba yin kanka ba ne, don ba haka muka tarbiyyantar da kai ba da farko. Don haka nake son ka ƙara nutsuwa ka tsayar da ibadarka. Duk wani abun da za ka yi kada ka manta da yawan addu'a a tare da kai. Don shi ne jagoran rayuwarka, ko ba hakan ba? Ya tambaye su. Lokaci guda suka kaɗa ma Abba kai tare da faɗin haka ne Abba. Murmushi Abban ya yi musu ya ce, to yanzu saura maganar iyalanka. Zan so in ga ka haɗa kan iyalanka a wuri ɗaya. Kamar yadda ka taso ka ganni a gidan nan ka san hakan shine cikar kamalarka. Kowane magidanci a ga yana ba kowace mace haƙƙinta daidai gwargwado. Suka ce haka ne Abba. Abba ya ɗan tsira musu ido yayin da kawunansu yake a ƙasa suna sauraren shi. Abba ya ce kai kuma Yusuf na dawo gare ka. Me kake jira har yanzu baka maye gurbin matarka da ta rasu ba? Shi kenan kana nufin ba za ka sake aure ba a rayuwarka ko me? Yusuf ɗin ya ɗago da sauri yana faɗin ba haka ba ne Abba, zan sake insha Allahu da zarar an gama na Abdulsamad da ke tafe. Au, Abdul ɗin aure zai ƙara ne kuma? Abba ya tambaya sai Yusuf ya ƙasa da kai yana faɗin insha Allahu Abba. Ba su gama daidaitawa ba ne da yarinyar shi ya sa ba mu gabatar muku ba da batun. To madalla. Ka nuna ka gado gida kenan to. Yaya maganar Fati kuma fa, me ake ciki game da al'amarinta? Abba, insha Allahu za ta koma ɗakinta ba da daɗewa ba. Akwai abin da muke tsarawa a kai ne yanzu. To Allah ya ba da sa'a, suka ce amin. Ya ƙara da faɗin a kula da haƙƙi. A kula da haƙƙi dai. Insha Allah, suka faɗi suna miƙewa. Ya ciro kuɗin da ya ware na Abba ya nufe shi yana ajiye mai a gefen kujerar da yake zaune a sama. Suna fita ɗakin Abba suka sallami mutanen gida suka fice a gidan Abdul. A gidan Abdul ya ce Yusuf ya za ka yi min haka? Ka ce wa Abba wai aure zan ƙara kwanan nan. Idan ba haka na faɗa mai ba kana ganin iya abin da zai faɗa mana kenan? A yadda yake kallon mu ɗin nan shine kawai mafita. Ai kai ka san ba auren za ka ƙara a yanzun ba. Bai yi magana ba ya bi bayan shi yana murmushi don ya san ya ƙullu da shi sosai. Da yamma motar kaya ya tsaya a ƙofar gidan Yusuf ya sa aka yi ta shiga da kayan cikin gida. Kowa na gidan sai farin ciki duk da zaman kishi dole na ciki na ciki a ransu. Ganin sauyin da ya yi. Hakan bayana a keɓe ana gulma tsakanin Ummi da Anty Amarya. Nafisa da Madan murnar tafiyar shi Kaduna a satin suka yi don dama kafin zuwa Ondo take nema. Don dama kafar zuwa Ondo take nema don Abdulsamad ya hana ta tafiya yanzu ko ina. Tafiya suka yi sosai tun suna na daɗin rai har ta fara galabaita. Ga tafiya da ɗan karen nisa daga garin ke tsakanin shi da Abuja. Bata ɗauka nisan shi ya kai haka ba sai da suka fara. Duk wannan baƙar wahalar bai sa ta janye ƙudurinta na zuwa wurin wannan bokan da ta ji ana yabon aikinsa ba. Ko da suka isa Ondo da safe wani mota suka ƙara bi zuwa ƙauyen da bokan Bayaraben yake zaune. Sun isa a wahalce don har amai da zazzaɓi sai da ta yi a hanya. Sun isa dajin mai kama da gari da bai fi 'yan gidaje a ƙirga ba sai da suka huta kafin suka samu ganin bokan. Dan ranar suke son su koma Akure su shiga motar dare su koma Abuja. Bayan ta gama faɗin abin da take son ya mata, nan boka ya fara surkullen shi ya ɗago yana kallon ta na ɗan lokaci. Sai da suka tsargu da irin kallon da yake musu wanda ke nuna akwai magana. Kai ya girgiza sannan ya ce aikinta akwai ɗan wahala a cikinsa. Dan yanzu haka mijinta yana tare da wata yarinya. Sai dai bai hango soyayya tsakaninsu ba amma akwai aure har da haihuwa a ciki. Ƙirjinta ta doka tana faɗin ta shiga uku, ita Samad zai wa kishiya.
Wace ce zai aura har su haihu. Sam ta mance da Fati ma mallakin mijinta ce har da ɗiya. Shi boka Allah bai ba shi ikon tsafin shi ya hasko ni ba. Nan ta sa a yi mata aikin da za a raba tsakanin shi da kowace ce. A kuma fitar da ran shi ga kowace mace a rayuwar shi sai ita kaɗai. Ya ƙara yin siddabarin shi na bokayen da suka ƙware da tsafi. Ya ce ya ga wata mace sai dai bai ga gabanta ba sai bayanta. Kamar tana son shiga rayuwar mijinta, amma dai bari ya mata aiki akan wacce ta bayyana. In ya so daga baya aikin da zai yi zai gusar da waccan matar da ya ga bayanta ɗin. Ta ce tana son ko da kashewa ne a kashe mata wacce aka gani ko a haukata ta gabaki ɗaya ma kowa ya huta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.